Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. To yau dai ce insha Allahu muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To tambayar farko wannan ta ce, Assalamu alaikum Mama Lami, ni bazawara ce, amma wallahi babu wanda yake zuwa gurina har na fara cire rai da aure, wai don Allah a bata shawara. Ba sai na faɗi sunan ba.
A har suna ta saka?
A'a, ai maman ya ce dai. To shine.
To, wato ya mun yi shiri akan zawarawa, da ma kin ɗan bibbishi da mai yiwuwa ba za ki yi wannan tambayar ba. Shi harkar zawarci, harkar ma mace gaba ɗaya, kowane ɗan adam yana da hurumi a rayuwarsa. Hurumin mace shine ta kiyaye mutuncinta, ta zauna lafiya. Hirar wani ya zo ya aure ta kuma wannan hurumin wanin ne. A ƙasar Hausa ba kasafai mace take zuwa neman mijin aure ba. A ƙasar Hausa bisa al'ada mace ake zuwa aure. Duk da a shari'a ba laifi ba ne, kuma wasu wayayyun su ma da kansu su ne wa kansu ƙiyamun laili ko ‘yan uwansu su nema musu mazajen aure. Ko su tuntuɓi irin su Anty Lami waɗanda suka ɗan da gogewa, wani za ki ji ya zo shi kuma yana cigiyar kalar ke yadda kike. Wannan duk yana taimakawa gurin kawo aure. Amma abin da muka faɗa shi ne, ko budurwa ma wacce bata taɓa aure ba, ba a so ta ƙallafa wa kanta ta tada hankalinta akan sai ta yi aure har ya lalata mata rayuwa. Yana buɗe ƙofar 'yan duniya su shigo rayuwarki, su yi amfani da wannan gajiyawar da sha'awar sai kin yi aure su cutar miki da rayuwa. Tana iya yiwuwa ƙaddarar ki doguwa ce zaman. Wajibi da yake kanki shine ki samu abin yi. Ki samu abin yi, ki dinga yawan yi, ki kiyaye mutuncinki. Kada ki yadda aure ya zo ki tsaya zaɓe. Akwai yanayin da idan mace ta kai hirar zaɓe babu ita, abin kawai da za ta kalla basic na rayuwa. Basic na rayuwa ba ragowar yin auren huce haushi ko sai na samu full package na aure ba. Amma dai muhimmin abu shine ki kiyaye mutuncinki, kina da aure ko baki da aure. Ba kanki farau ba, ba kanki ƙarau ba. Duk auren ma da zaki yana da alaƙa da irin zawarcin da kika yi. Idan kika yi wani zawarcin, wallahi in kika kiyaye mutuncinki da komai, Allah zai kawo miki mijin da za a yi sha'awa har masu auren wasu su ji kamar su kashe nasu auren su yi. Amma in kika yi katambalili da mutuncinki ko kika ƙallafa wa kanki fita daga ƙaddarar da Allah bai rubuta wa lokaci ba, to ke ce za ki wahala kuma ƙarshe ki yi auren na da na sani shi ma. Saboda haka shawara shine na farko ki kiyaye mutuncinki, ki dawo da hankalinki, ki samu wasu abubuwa da za ki samu auduga babba sosai, ki toshe kunnenki saboda zantuka za ki ji su kala-kala tun daga gurin iyaye, 'yan uwa, maƙota, masu ruwa da tsaki da rayuwarki da waɗanda ma 'yan bani na iya, waɗanda ba su da komai a cikin rayuwarki za su saka baki.
Ta toshe kunne ba.
Wance ta ƙi aure, Allah ya ji ƙan ɗan maraya Jos ya ce in ka yi aure a ce ka yi aure, in ka ƙi aure a ce ka ƙi aure.
A ce ka yi aure ba.
Kai ɗan adam mai wuyar gane hali. To ki tsaya tsakaninki da Allah, ki san ba ke kika yin wasu ta'adodi da suke hana a yi aure ba. Akwai ta'adodin da da yawa mata sukan yi. Yanzu ke kin taɓa aure, mai yiwuwa kin haihu, mai yiwuwa baki haihu ba, mai yiwuwa shekarunki sun ɗan ja, sai ki ga wai sai kin yi shiga irin ta 'yan mata ne za a aure ki. Sai kin yi shiga da tabarruji da zubar da mutunci sannan za a aure ki. Wa ya gaya miki? Wallahi sai ki zama aljana a kwaba. Kowane alazi da irin nasa amanin. Kowa da kwalliyar da zai duk shiga Ta kamala dai a addini bata wuce mutum ya sa babbar riga da ƴar ciki a ƙasar Hausa, wani da alkyabba da rawani ba. Amma yanzu ka ga yaro ɗan shekara 15 ko 17 ko 20 kullum yana cikin rawani da babbar riga da alkyabba. Ya tafi kallon bal ko ya tafi wani abun, sai a gama ko bai da lafiya. To ke ma ki lura da la'akari da shekarunki, ki san yadda za ki dinga yin shiga. Ki san waɗanne ma'amaloli ne za su yi daidai da ke. Kullum ke ce gidan tamore, gidan kallo, gidan biki da to wallahi in dai kika yi haka za ki ta zub da mutuncinki a rashin sani. Sai ki zama mutuniyar banza wa'inda mutanen banza ne kaɗai za su bi ta domin su mori banza. Amma in kika kiyaye mutuncinki, lallai irin alƙawarin da ya tabbata akan Nana Maryamu sanda ta kiyaye mutuncinta, fa nafaha fihi min ruhina, sai Allah ya jarrabe ta da haifar annabi ulul azami minar rusul, ke ma zai tabbata. Amma idan baki kiyaye mutuncinki ba, idan baki san rawarki ba, baki iya rawarki a 'yan alli ba, to za ki bi susu wallahi.
Allah ya kyauta. Amin amin. Wannan ita cewa ta wai binciken wayar miji dole ne? To, mun dai ɗan yi shirye-shirye ma akan taɓa wayar mai gida ko?
Ai ya wuce 'yan shirye-shirye.
To ban sani ba, wataƙila ko wani abu
Ai ya wuce 'yan shirye-shirye. Da akwai dalilai da yawa da yake sa mata su duba wayar miji, saboda lokacin da mace wacce bata goge bata fahimci fiƙihun rayuwa ba ta auri miji, tana zaton wannan mijin nata kayan gadonta ne. Saboda haka tana da iko da hurumi a komai na rayuwarsa. Ita kuwa mace gogaggiya mai hankali, idan aure ya haɗa ta da miji, tana iya gane matsayinta, ta gane kuma gurin da ba gurin zuwanta ba ne. Za ta gane mun ce namiji ko ɗan adam duka yana da shafuka ko mu ce chaptoci shida a rayuwarsa. Akwai chapter iyayensa, akwai chapter 'yan uwansa, akwai chapter sana'arsa, akwai chapter abokansa, akwai chapter iyalansa, akwai chapter kuma leisure time ɗinsa, pleasure sa, ina zai tafi yayi raha yayi wasa. To duk mai hankali baya overtaking. Mun faɗa da yawa, iyaye sukan tsallako chapter iyalai su ce wa ɗansu kar ya auri wance, ko su ce wa ‘yarsu ba sa so ta auri wane, ta kai su har da kotu ko da bijirewa umarninsu, saboda sun shigo layin da ba nasu ba. Likewise ita ma mace, idan kika dinga overtaking kina bin one way kuma a kwana kina shiga kina hawa layin da ba naki ba, wallahi za ki je tari ya tada amai. Abin da bai kai rabin mutuncinki ba a gurin mijinki ki sa ya rushe miki mutunci. Yadda dai uba ko uwa zai umarci ɗa ya ce ba na son ka auri wance, ya bijire, ba don ya fi son wance da ubansa ba, a'a, saboda uban ne ya overtaking. To ke ma haka idan kika ce rayuwar mijinki ba ki da geji, kowane shafi za ki shiga, ke za ki duba leisure time ɗinsa, lokacin raharsa me zai, don me ya taɓa waya, don me ya ajiye waya, ke za ki ba shi umarni da shawarar ya zai mu'amala da iyayensa, ya zai mu'amala da ‘yan uwansa, ke za ki ba shi shawarar yaushe zai baro abokansa ya dawo gida. Ke ayya hajiya, you are missing out. Ki tsaya a shafinki, ki inganta rayuwarki. Mace fa, musamman matar aure da take son zama uwa, tana da ayyuka a kanta masu yawan da wallahi sun ishe ta. Sun ishe ta ta yi rayuwarta har bayan mutuwarta. Lokacin da kika ga kina tagagari ta hanyar nemo wasu ayyukan, ta hanyar duba wayan mijinki, ta hanyar yin kaza, wallahi hankali ne bai ishe ki ba. Hankali ne bai ishe ki ba. Wacce hankali ya ishe ta, Anty Lami, wallahi hidimar da take gaban mace in ta yi aure ta kai hidima. Iya addu'a da azumi da sadaka na Allah ya shirya mata zuriyarta ya ishe ta. Kullum kuma in kika zauna za ki ji tana aiki ya mata yawa, wanki, wanke wanke, sharar gida, hidimar yara, amma a ciki ta samu lokacin shiga wani aikin da ba nata ba. Mata mu sani lallai auren namiji ba mallakarsa ba ce, yana da ikon da zai rayuwarsa, kuma da Allah ya so zai hana shi, kuma Allah ya saka mala'iku su dinga rikodin. Saboda haka kada mai hankali baya tono abin da zai ɓata masa rai, kaucewa duk abin da zai ɓata masa rai yake, kar ya cucan kansa zai cuta. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya aiki nagari kansa, wanda ya saɓa ya cuta ya rashin gaskiya ya mummunan aiki kansa.
Ke babu naki. Alaikum anfusakum, lallai ku ji da kawunanku. Duk zunubi da saɓo da ke zargin mijinki, wa ya gaya miki ke za ki tabbata akan daidai ɗin? Wa ya gaya miki daidan da kike Allah yana karɓa? Wa ya gaya miki ma akan daidan kike? Saboda haka ‘yan uwa mata, ba ma wayan miji ba, wallahi ko ƙawa ce kika ga tana hira ƙasa-ƙasa ko suna hira kin zo sun yi shiru, ki dabara ki bar gun.
Wallahi kawai shi kenan.
Ki sabgarki hajiya, wallahi sai ki huta. Allah ya iya mana.
To amin. Kash, masu sauraron mu da kuma kallon mu, to za mu dakata a nan, amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da muke yi na Ina Mafita. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Amma fa kar a manta a ɗaga mana hannu, wato ai liking kuma ai sharing, sannan kuma ai subscribing wannan tasha tamu. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Mun gode.